Muhimmin saƙo ne zuwa ga al'ummarmu wanda suke zaune a ƙasar Libya, wanda za mu aika muku a yau Asabar 6 ga watan 7 shekara ta 2024. Saƙo na farko, za mu yi magana akan masu ƙaryatawa wanda a wajensu ba a fara wannan abin ba. To maganar gaskiya, wannan abin ba san ranmu ba ne ko kuma ba wai don neman ɗaukaka ba ne ya sanya muke kawo muku labarai akan cewa wai ana kame a ƙasar Libya kuma ana wulaƙanta mutane ba. A'a, muna kawowa ne saboda wanda abin bai je wajensu ba su san irin matakin da za su ɗauka. Wannan da kuke gani a jiya Juma'a ne wajen cikin wasu unguwoyi a cikin ƙasar ta Libya, inda aka zo wata unguwa inda yake da yawan Hausawa, inda garin a kama wasu Hausawa, wasu garin su tsere, wasu suke faɗawa daga gidaje suna samun raunannuka, wasu ma gashi nan kamar da kuke gani 'yan kwana-kwana sun kawo agaji. To abu na farko dai, wanda wannan abin ya riga ya zo wajen su, idan ma'aikata sun riga sun ritsa da ku, to ku yi haƙuri ko ba da kanku. Idan kuma ma'aikata ba su zo wajen ku ba, to kuna da damar da za ku iya tserewa ko ku ɗauki matakin da za ku guje makaman ma'aikata a lokacin da suka zo wajen ku. Amma idan dai har suka rage suka ritsa ku, to mafi sauƙi shine ku yi haƙuri su kama ku, domin shine hanya kaɗai mafi dacewa. Idan ba haka ba, mutum zai iya kai kanshi inda zai iya rasa rayuwar shi gabaki ɗaya. Shi dai wannan bawan Allah da kuke gani ya faɗo kuma rayuwa ma gabaki ɗaya ta yi halinta, sai dai mu ce Allah ya ji kanshi, Allah ya kyautata ƙarshen shi. Wanda suke hannun ma'aikata kuma Allah ya fidda su daga wannan yanayi na matsi da suke ciki. Sai abu na biyu kuma wanda za mu yi muku magana a kai shine wanda akan cewa ya kamata duk wanda yake cikin ƙasar wannan ta Libya ya san me yake yi, kuma wannan kamun da ake yi gaskiya ne. Kamar yadda kuke gani nan, wasu 'yan uwanmu ne aka kama su, ake musu tambayoyi wai akan wai me suke yi ko kuma me suka shigo da shi cikin ƙasar, wani aiki suke yi. An tsartsara su, bayan an kama su an amshe musu wasu abubuwan da suka mallaka irin saluloli da wasu 'yan kuɗi da suke jikinsu. Kamar yadda kuke gani, ana tambaye shi, ana ce mishi wani aiki yake yi, yana ba su amsa daidai da abin da ya fahimta. Wannan a jiya Juma'a ne gabaki ɗaya aka yi kamun, saboda wannan bidiyon a da daddaren ranar Juma'a ne ma aka ɗauke shi. Kamar yadda kuke gani, bidiyo ne ɗaukar dare. Saboda haka abin da ya kamata duk wani Bahaushe wanda yake cikin ƙasar to ya sanya zai inda dama ma, in dai yana da ikon da zai ki fita a cikin wannan 'yan kwanannakin, to abu mafi sauƙi shine ya zauna a masaukin shi, kuma a masaukin nashi ma ya kasance cikin tsaro, saboda tuni sun samo takardar izini daga hukumomi kuma sun fitar da sanarwa akan ga 'yan ƙasa akan cewa duk wanda ya ba da gidan shi ga baƙi, wato 'yan cirani, to ba mamaki. Kuma sun fitar da sanarwa akan cewa za su haura gidaje domin su kama wannan 'yan ciranin, wanda a jiya a lokacin sallar Juma'a suka raba wannan takardu a kowane masallaci da yake faɗin ƙasar, musamman ma Tripoli, babban birnin na ƙasar. Hakan ya sanya muka ce muku to ko a gida kake, wannan abun baka tsira ba. Baka tsira ba. Zaman ka, kasancewar ka kana cikin gida, wai ka ce kai a gida kake, ka kulle gida ko wani abu makamancin haka, to sam sam baka tsira daga sharrin ma'aikatan wannan ba. Abu mafi sauƙi kawai shine ka dage da addu'a. Allah shine mai karewa, kuma duk wanda Allah ya kare babu wanda zai iya cutar da shi. Nan kuma wasu bayan Allah ne wanda aka kama su, kamar yadda kuke gani an kama su an tattara su, ruwan sha ma yana yi musu wuya. A yanda wani ɗan uwa ya turo mana wannan bidiyon, wani ma'aikaci ne yake ɗaukar bidiyon. Kamar yadda kuke gani fa, an kama su an tsatsare su, bayan Allah ruwan da suke sha shine suke roƙo. Ana ta tattambaye su, suna jawabi, suna abubuwa da sauransu. Sai kuma bayani daga bakin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana mazamna Libya. Ina yi muna fata alkhairi, sannan ina kira ga duk wani mazamni Libya ya saurari wannan bidiyo kuma ya tura ma ɗan uwan shi, kowa ya gan shi. Muna son mazamna Libya ku hito ku yi garab, garab na kwana 2 na rashin aiki, ku nuna ba ku zuwa aiki. Kana aikin butik ne, aikin shago, ka nuna cewa baka zuwa aiki, kamu ake yi. Kana aikin shara ne, ka nuna baka zuwa aikin shara, garab ake yi, kamu ake yi. Kana aiki wata masana ne, ka nuna baka zuwa, garab kake yi. Wannan shi zai sawa a ɗauki mataki wanda wannan walakanci za a bare mana shi a wannan ƙasa. Ba farau ne ba, ba sabon abu ba ne ba. A lokacin baya su yi mana irin wannan walakanci mai yawa, wanda a cikin shi da mutane suka wace aka bar musu ƙasa, su yi ta zuwa su tahi Chad, su tahi Libya, su tahi Niger, su tahi Sudan, suna ɗaukowan mutane cikin jirgi suna kasu. Ashe sun san muna daraja. Balarabe bai iya zuwa shi kwasa shara ba. Balarabe bai iya zuwa shi aikin ƙarhi ba. Balarabe bai iya zuwa shi bauta ma ɗan uwan shi ba. Amma mu muke zuwa mu yi wannan aiki, mu yi musu shara, mu yi musu ayyuka, wani bi su hana mana kuɗi, amma duk da haka muke ta hankuri. Yau Libya har ta to tana muna walakanci irin wannan. Ina kira ga shugabanninmu masu albarka su shiga cikin wannan lamari, kuma ina kira da Comité International des Droits de l'Homme Su shiga cikin wannan al'amari da Libi take ma talakawa étranger, baƙi, babbaku wanda suke cikin wannan ƙasa. Wannan babbaku da ake ma walakanci a wannan ƙasa, akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Niger, akwai 'yan Sudan, akwai 'yan Chad, akwai tous les Africains noirs wanda suke cikin wannan ƙasa ta Libi. Ana yi muna wannan walakanci, wanda kira ne muke yi ga shugabanninmu na ƙasashenmu su kula. Idan Libi ba ta ƙamnanmu ne, to a kwaso jirage a kwashe mutane a kai su cikin ƙasarmu. A san da cewa ɗan jaki shi ma dabba ne. Saboda a yau idan muka ce babu mu cikin Libi, wani ma Libyan ba zai rasa abin da ya ci. Saboda mi? Mu muke biɗan musu kuɗi, mu muke gina musu ƙasa, amma a haka suke yi kira ga shugabanninsu da cewa mu ne muke canye musu arziki, mu ne mu yi yawa cikin ƙasarsu, mu ne muke tahiya da arzikinsu cikin ƙasashenmu. To a nuna musu da cewa ɗan jaki dabba ne. Wannan kira ina yi ne ga duk wani wanda a cikin Libi, ku tura ma 'yan uwanku. Sannan ina kira ga 'yan uwana masu bidiyo man wanda muke bidiyo, haraka bidiyo wannan, activist, mu hito mu yaɗa wannan da'awa. Muna kira ga kowa da kowa, kada kowa ya hita wurin aiki. Ku nuna ba ku zuwa aiki, su yi ma kansu aiki na kwana 2, wallahi za su hito a su kira gwamnati su ba su rayar da walakancin da ake muna ba. Amma idan mu yi shiru, bari ganin wai kai kana da takardu, bari ganin kai kana da shagonka, bari ganin kana da wani abu, dan uwanka ne ake ma walakanci. Ina kira ga har 'yan mahatta, har masu aikin masana, ku nuna ba ku aiki. Ai kwana 2 ana wannan garab, wallahi za su ɗauki mataki. Laraba da kansu za su kira ga shugabanninsu, su ba su raida da wannan ba. Amma idan mun kai shiru, wallahi walakancin da za a yi muna ya yi haka. Wannan saƙo ne daga ɗan uwanku, ina son ku yaɗa shi maximum ko ta ina. Ina mana fata alkhairi. Sannan game da kame da ake nan Libya, 'yan uwana, yanzu da muka hito daga sallah, aka sallame sallah, liman na masallacin da muka yi sallah da aka sallame ya yi kira ga, saboda takarda duka masallacin ne an kai takardu na izinin kamu a duka cikin faɗin Tripoli da sauransu. Liman ya yi magana da cewa duk wanda adda alhakin aji talakawa baƙi cikin gidanai, to wannan shaida ce ya sani za a shiga cikin gidaje a kame mutane. A yau nike muku wannan magana, yau ranar Juma'a. To Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare duk wanda a cikin wannan ƙasa ta Libi. Sannan ina kira ga 'yan uwana Nigerian da azam na cikin Libi, mu rinƙa yin takatsantsan, takatsantsan na hita group group da ake yi. Kaga mutum hiye da biyar ko mutum hiye da nawa, ko mata ana barin suna shaye da ɗiya suna yawo cikin gari. To wannan ya kamata a kiyaye. Wannan saƙo ne nake ba 'yan uwana. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, Allah ya ɗauka ƙasar mu Nijar, mu zamna cikin ƙasar mu kamar kowa, domin yau duniya kowa ƙasar shi ce ya sani. Mu haɗa kanmu 'yan ƙasa duka, 'yan Nijar baki ɗaya.